Shakka, lafiya uwar jiki, babu mai fishi da ke. Ma'aikatar kiwon lafiya matakin farko, Yobe State Primary Health Care Management Board, ƙarƙashin jagorancin zababben sakatare, masanin makamar aiki, ina za ka aiki, ina ka fito aiki, me za ka yi aiki, me kake yi aiki, wato Dr. Muhammad Lawan Gana. Ma'aikatar na ba da rigakafin cututtuka kamar haka: shan inna, shartuwa, makarau, sarki haƙori, tungu-tungu, tarin shika, tarin fuka, tarin TB, kyanda, sankarau da dai sauransu, tare da kula da cututtukan da kan iya bullowa ko kuma bayan sun bullo. Hukumar sun tanadi shiri na musamman domin kula da mata masu juna wajen tabbatar da zuwa awo a kan lokaci kafin haihuwa har zuwa bayan haihuwar. Bawa jarirai tsagunan nonon mahaifiya na tsawon wata 6 ba tare da ruwa bana da matuƙar mahimmanci. Dalilin haka ne hukumar take kiran iyaye mata domin su matsa kaimi wajen kula da lafiyar yara. Hukumar na kula ta da bada tallafi ga yara masu ɗauke da cutar yunwa tamuwa. Kazalika kuma ma'aikatar na wayar da kan al'umma wajen amfani da gidan sauro, wato long lasting insecticide net. Hukumar na kira ga ɗaukacin iyaye da su hanzarta kai yara sabbin haihuwa wajen masu unguwanni da lawanai domin tabbatar da yi musu rijista ta haihuwa a faɗin jihar Yobe. Kamar yadda alƙalima suka nuna, jihar Yobe ta zo mataki na biyu a faɗin ƙasar nan a ɓangaren rigakafi, wato routine immunization. Dr. Muhammad Lawan Gana na kira tare da jan hankalin al'ummar jihar Yobe da su ba da cikakkiyar kulawa da goyon baya wajen aiwatar da aikace-aikacen lafiya, musamman allurar rigakafi. Kana sakataren ma'aikatar yana jinjina wa mai girma gwamna Honorable Mai Mala Buni wajen jajircewa tare da ba da cikakkiyar kulawa ɓangaren kiwon lafiya na faɗin jihar Yobe. Wannan sako ne daga hukumar lafiya matakin farko, wato Yobe State Primary Health Care Management Board.
Mu 'yan Yobe, Mai Mala Buni muke biɗa ƙwarai.